Ce menene?
اقتلوا يوسف.
Ku kashe Annabi Yusufa.
أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم.
Ku ɗauke shi daga fiskan babanmu, in mun ɗauke shi shi kenan zai
وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Wani ya ce a'a, mu kashe shi kuma. Sai ce a to eh mana, in mun kashe shi ba sai mu dawo ba ma mu ci ba, ai Allah gafurur rahimun ne, mu aikata kawai, menene, ai ba komai. Saci kayan mijinki, saci hatsin mijinki ki sayar da shi. Akwai matan da in ka aure ta, wallahi duk matan da ka aure ta tana sai da hatsin miji, ba ta yin albarka. Mata, ku daina sai da kayan miji, ba kyau. Ya halatta ki sai da kayan ki na akwatin ki, babu laifi ki sayar, amma kayan hatsin mai gida ba a sayarwa. Kai, ba a kyauta da kayan mai gida sai kin nemi izinin mai gida. Kun gane ko? Wannan a addinin musulunci ne. Saboda haka suka ce a kashe shi, a koma daga baya a nemi gafaran Allah, Allah ya yafe musu. Da haka kawai a kashe. Me ya faru?
قال قائل منهم.
Sai wani mai magana daga ciki sai ya ce,
لا تقتلوا يوسف.
Kar mu kashe Annabi Yusuf.
وألقوه في غيابة الجب.
Mu ɗauke shi mu jefa shi cikin rijiya.
يلتقطه بعض السيارة إن كنتم
Fa'ilin. Wato jubbi shine rijiyan da za a yi, wato baki rijiyan babu gini. Kun gane? Rijiya ne aka yi ta, wato ba a yi gini kwalliya a baki rijiyan ba, ba ta da kwarkwaro, ba ta da rizabuwa. Ai rijiya ba ana ginawa ba, gwamnati sai ta zo ta gina, sai kuma a zo a sa wannan reserve na ruwa ne, wannan reserve kuma har da kwarkwaro in ana jan ruwa saboda nisan rijiya, saboda ya dinga wani itace yana juyawa ba. To wannan rijiyan babu irin wannan. Shine suka ce jubbi. Wasu kuma suka ce a'a, jubbin abin da yasa aka kira jubbin rijiyan, wato tana da ainihin burtsatse, ruwan bai da daɗi, amma sanadiyyar saukan Annabi Yusuf cikin rijiyan, sai rijiyan ta zama ruwan tana da daɗi. To daga nan sai ana kiranta jubbi. Waɗansu malamai suka sake cewa a'a, abin da yasa aka kira ta jubbi, wannan akwai maganganu da yawa.